Yauwa, to bayan mun buɗe mun yi rajista kenan ko, abu na farko da zamu fara zuwa mu canja shine wato ƙasar mu ya zama na account mu yana kan ƙasar da muke ko ƙasar da za mu ke amfani da kuɗinsu muna biya. Saboda haka kafin nan ma mutum ya zamana, ko dai in a Najeriya kake, to ya zamana kana da wani banki da yake da kati. Katin da ya zama ko dai Mastercard ko Visa. In kuma ba haka ba, to ya zama kana da Opay. Shi AliExpress hatta Opay yana iya karɓan kuɗi ka yi transaction da shi ta cikin Opay. So saboda haka dole mutum ya zama yana da ko dai Opay ko kuma katin banki na manyan bankuna kalan su GT Bank, Access Bank da sauransu. Amma katin ya zama na Mastercard ko Visa. So kamar yadda muke kallo, ga wajen da aka sa, kun ga nan, saboda ni ɗan Najeriya ne, kayana Najeriya ake kawo mun, shi yasa ya kawo mun tambarin Najeriya. So idan na danna kai, kun ga gashi nan ga ƙasashe nan. Misali United States, waye, ƙasashe da yawa. To duk ƙasan da kake za ka iya duba ƙasar, sai ka je kan ƙasar. Misali wanda yake France zai sa, wanda yake, kun ga gashi nan ga ƙasashe da yawa. Gashi nan haka, gashi nan ga Jordan, ga Libya, ƙasashe da yawa. To ƙasan da kake so kayan ka je, wanda za ka ke amfani da kuɗinsu da sauransu, to za ka saka ƙasan a nan wajen. Kun ga Niger nan, ƙasa Niger, ko mun ka je koma Niger. Kun gani? Abubuwa na za su koma yanzu Niger suke nunawa. Kun ga kuɗin ma ya koma, kun ga na Niger. Ni kuma ban san yadda tsarin kuɗin Niger yake aiki ba. Kun gani? Kuɗin ya koma wannan ɗin Niger. Ni kuma ban san ya yake aiki ba misali. To zan koma in danna kan profile ɗin nan. Kun ga in sake komawa in danna nan, sai in nemo Najeriya ta ina yake. In koma Najeriya in nemo Najeriya in saka shi don ya dawo mun yadda zan gane. Ni Najeriya ma a nan sai dai in nemo ta da tutan ta ai. Ina yake? Yauwa, gashi nan. To haka duk wata ƙasa da take wajen in ka saka, to zai koma yanayin rubutun ƙasan da kuɗin ƙasan. Kun gane? Kun ga yanzu zai canja daga kuɗin Niger zai koma kuɗin Najeriya. So in ya koma kuɗin Najeriya, kun ga ya zama kenan zai zama yana naira. So kana canza ƙasa, kun gani ba? Ya dawo yanzu ya zama naira ba, kun kalla? Ya zama naira wanda a da da muka canja can wajen yana Niger. To daga nan za ka iya sanin ko nawa ne kuɗin zai kama idan ka juya shi zuwa kuɗin wani ƙasa. Kun ga account ɗina ya sauka, amma zan ci gaba, zan ce continue with Google kamar yadda muka yi ɗazu a lokacin da za mu yi register. So kasancewar na canja wannan ƙasar da na canja, hakan ya saka account ya sauka. So ba damuwa, in kai sau ɗaya dai shi kenan, ba ka buƙatan sai ka ta yawan maimaita yi da sauransu. So kasancewar kun ga account ɗina sabo ne kuma na yi wannan, na zo ni na yi canje-canje, na canza ƙasa na waye waye, hakan ya saka aka ce your account is temporarily locked. Normally AliExpress suna da wannan abun. So na farko, duk sanda ka samu yanayin kanka a wannan, in ka buɗe sabon account, in dai ka ce za ka yi log out ka sake shiga, to za su maka haka. To abun da za ka yi shine sai ka ce ka danna rubutun farkon nan inda aka rubuta regain access na farkon. Gashi na danna. So bayan na danna, zai kai ni za su ce in saka su number waya ne. Na yi binding ɗin account ɗin da number wayata, wato na yi linking ɗin shi, na haɗa shi da number waya. So number wayan nan kuma zai iya zama na kowane ƙasa ne, ba matsala ba ne. Na kowane ƙasa za ka iya jewa ka saka in Allah ya yarda zai yi. Daga nan idan yayi binding ya kama, to account naka zai zama ba shi da wani matsala na wannan. Ba shi da wani matsala na a ce an rufe shi ko na kun ga sun ce identity verification. Wato shine na verifying ɗin ID card ɗina ko wani abu information. Kun ga suka ce create a passkey. To wani lokaci za ma ka iya amfani da passkey ɗin nan kamar fuskanka ko kuma wani ID card ɗinka ko kuma wani key da kake amfani da shi. Misali kun gani yanzu na ce zan yi amfani da password manager. So yanzu na danna kai, so zai je shi ya yi creating wannan passkey ɗin nan wanda duk sanda na zo, kun ga ya amfani da fuska na ya shiga. So haka duk sanda ka tashi in ka samu account ɗinka in ma sun yi temporarily sun rufe shi, idan ka yi wannan zai buɗu. Musamman sabon account, in ka buɗe sabon account ka wannan abun suna iya kawo maka wannan abun. To kawai za ka haɗa shi ne ka je ka yi verification Ka sa masa number waya ko kuwa ka saka fuskan ka ko thumbprint ɗin hannunka, shikenan daga nan account ɗin ya dawo. Kun ga gashi nan account ɗin har ya dawo, mun dawo da shi. Yanzu za mu zo mu ci gaba da class ɗinmu, sai mun haɗu.